Ki dawo, dawo, dawo.
Bintu, kada su juya miki na kai. Bintu, dan uwanki ne ba, dan uwanki ne Bala. To mu tafi gida, Bintu.
Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa.
Wai kai ko mahaukaci ne? Ya kake abu kamar taɓaɓɓe? An gaya maka bata san ka ba, baka santa ba. Don me zaka dinga firgita ta?
Wallahi, wallahi Bintu ta ce, na gane ta wallahi.
Kaga ba wata bintinka. Malam, ka tashi ka bar mana ƙofar gida ko mu haɗa ka da hukuma yanzun nan.
Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa.
Ka tashi mana.
In ka yi ka dawo, in kwana bai kare ba. Rayuwar duniya wani ya sani wani na nema. Wani ya zauna ga wani can na yin yamma. Shi matambayi ba shi ɓata gun al'umma. Mai girman kai a rayuwa zai sha fama. Bariya ta gari a ragaya ba ta ɓoye ba. Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. In ka yi ka dawo, in kwana bai kare ba. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa kenan bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa.
Zaman me kuke a nan gurin? Ku tashi daga wannan zaman makokin da kuke yi. Wacce ake domin ta ta dawo ai. Ku tashi mana.
Rayuwa kenan bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa, rayuwa bayan mutuwa mai nisa.
Bala. Na san za ka yi mamakin jin na kira sunanka kai tsaye, abinda ban taɓa yi ba. Ina so in nuna maka maganar da zo in gaya maka mai muhimmanci ce. Bala, na san wannan tunanin naka da kake yi. Kana yi ne don rashin 'yar uwarka. To ka sassauta wa zuciyarka, ka daina wannan tunani. Ka tuna kai kaɗai ka rage mana ni da mahaifinka. Idan ka rasa rayuwarka, to cikin ɗan lokaci ƙanƙani kowa zai rasu a gidan nan. To wai shin in ka mutu, to mu zaman me za mu yi a duniya? In tambaye ka dan Allah, ina ka je ka kwana jiya?
Inna, Wani abu da zan gaya miki a yanzu, babu wani abu da za ki fahimta a tattare da ni face zautuwa. Amma ina so don Allah ki amince ki bi ni mu je wata anguwa da ke. Inna, yanzu kin yarda cewa ba haukacewa ne ba ko?
A gaskiya wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne ƙwarai da gaske. Don babu abin da ya raba wannan yarinya da Bintu. Sai dai bambanci na da kai. Bintu ‘yata ta rasu har an binne ta. Sai dai kai kana ji a ranka cewa ita ce wannan.
Inna, ita ce mana. Ai babu yadda za a yi Bintu ta mutu ta bar ni, sai dai ni in mutu in bar Bintu. Bintu ba za ta taɓa mutuwa ba har sai ta cika min alkawarin da ta ɗauka na fassarar mafarkina a zahiri.
Ina ma ina da ɗan uwan da yake ƙaunata kamar yadda kake ƙaunar ‘yar uwarka Bintu.
Bintu, kina da shi mana, ba gani ba?
A gaskiya wannan ɗan nawa ya kamu da ciwon hauka sakamakon ɗacin rashin ‘yar uwarsa wacce ya fi shaƙuwa da ita fiye da mu iyayensa. To, kowa zai ceto min rayuwarsa?
Lalle Fatima kina da jan aiki a gabanki na kula da wannan bawan Allah. Na baki izini da ki kulle zumunci da wa'annan mutanen domin ceto rayuwarsa.
Wato ban taɓa ganin Bintu ba, amma na ji ina ƙaunarta saboda yadda alaƙar ku ta kasance da ita lokacin da take raye.
Ki fa daina cewa Bintu ta rasu. To idan Bintu ta rasu, ke wace ce ke?
To na ji shi kenan, ni ce ita. Menene dalilin da ya sa kake son Binta haka?
Tab, lalle za mu kwana mu ina a nan gurin. Amma babban muhimmin abin da nake so ki sani shine ina ji a cikin raina Bintu za ta zamto alkhairi ga mutanen garin nan. Da ba a yi saurin aurar da ita ba, da yanzu fassarar mafarkina ya wanzu. Wannan shine babban abin kaico a gare mu.
Wani abin alkhairi kake tunanin Binta za ta zama nan gaba?
Ni kaina ban sani ba, amma dai na san cewa mafarkina ba zai zamto ƙarya ba.
Ina ma na samu ɗan uwan da ya damu da ni kamar yadda wannan ɗan uwan Binta ya damu da ita. Amma a gaskiya ta more domin ta samu wanda zai ringa tuna da ita har rayuwar ta ƙarshe.
Ki fa daina cewa Bintu ta rasu.
Rayuwa kenan bayan mutuwa mai nisa.
Wannan su ne kayan Bintu, kayan sallan Bintu na ƙarshe kafin a yi mata aure. Wannan kuma su ne kayan da yawanci take zuwa biki da su. Waɗannan kuma su take yawan sawa idan za ta kai min abinci a gona. Yawwa. Wannan shi ne allon da Bintu take zuwa makarantar allo da shi a lokacin da take nan. Aminu alaikum salam. Na?
Sannu inna.